Kuma mu mun kasa mai tunani mu ga menene ke faruwa. Abin yana ta karuwa, yana ta karuwa, yana ta karuwa. Manyan mu suna ta mutuwa, su kuma Izala suna ƙara matsa cikin gwamnati. Sojoji, police, immigration, customs, likitoci, lauyoyi, duka su ne. Ba mu da komai ba sai dai wannan hayaniyan zikiri, maulidi, hayaniya kawai da sauransu. Duk sanda ka ga Izala an nuno malaman su a Facebook ko an nuna su a wani abin nan, to wani abu suka je yi wa Izala, wani abu ne na ci gaba. Amma mu sai dai a nuno mu a gidajen gwamnati ko a gidajen masu kuɗi. Me muka je yi? Mun je cin abinci.
Inna lillahi.
Billahi allazi la ilaha illa mun je cin abinci. Amma ba magana wai an je a sashewa addini wani aiki ko dalili. So wannan matsalolin nan ku za ta shafa, ku yara ƙanana masu tasowa. Dan nan gaba manyan nan wallahi duka za su ƙare, kuma izalan nan za ta ƙara yin ƙarfi. Saboda haka za a zo a waye gari sai dai kame kame, ba ku da wasu masallatai, ba ku da makarantu, ‘ya'yanku za su rasa ina za su je su karatu. Gara ku haɗa kai, ku yi karatu sosai. Yanzu ƙur'anin nan ai mu'jizar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma karama shi Ibrahim.
Mm.
Amma yanzu masu yin tafsiri a ƙarƙashin shi Ibrahim ƙwaya nawa? Yanzu waɗancan mutanen fa ta kai yanzu masallatansu tafsiri uku ake. Akwai tafsirin da ake na mata da safe, akwai tafsirin matasa da ake da yamma, akwai tafsirin kowa da kowa da ake da daddare.
Mm. Mm.
Ya ba za a kwashe mutanen anguwa ba? Idan ka je inda ake tafsirin mata za ka iske, ɗazu Jabiru muke magana, ya ce wallahi masallacin garinsu da ake tafsirin mata, mata sun fi 2,000, za ka sun fito in an gama. Amma mu ba, mata duka suna gida. In mace tana da himma, tana da wani ƙoƙari, ƙarshe sai a manna mata hakika kawai. In dai za ta yi ƙoƙari wurin ilimi ko ta yi ƙoƙari wurin ɗariƙa, to sai a ɗan manna wani abu, sai ta ji tsoro, sai ta koma gida. Samari da 'yan mata da marayu da gwagware a ɗariƙa ba kowa ba ne su, ba kowa ba ne su. Ba za ka taɓa zama wani ba in babanka ba wani ba ne. Kuma in babanka wani ne sai dai kai maula, amma ba ka amfanar da mutane. Kuma wanda za su amfanar ɗin a yi ta yaƙar su, dole sai sun bari. Ku kuma kuna bacci kuna kallo a matsayin ku na matasa. Wallahi sai yaƙin ya zo kanku nan gaba kaɗan, shi mu duk za su ƙare, za ku ga abin da zai faru. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Idan za ku yi fushi, ku ɗauki matakin neman ilimi, ku ɗauki mataki, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku daina wasa, ku daina wargi, yawan dariya ku daina, ku yi mu'amala da mutane kawai. Amma maganan dariya an daina kawai. Duk ɗan ɗariƙa ɗan faila yanzu ya daina dariya, ka daina bacci, karatu kurum, ibada kawai. Duk wani maganan wargi babu shi. In ba haka ba, ni na gaya muku, ku je ku rubuta, nan gaba kaɗan za ku kuka sai jiniya.